Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 32. Har Zahara ta shige ɗaki ta kasa koda motsi bare har ta furta koda kalma ɗaya. Ture plate ɗin wainar ta yi ta miƙe tsaye a zuciye ta nufi ɗakin Zahara, sai dai kash ta samu ta rufe da ki. Kwafa ta tana faɗin, da ki tsaya wallahi da sai na canza miki kamanni. Ha ha ha. Ke kin san ko tsayawa ne babu abin da za ki ɗauka a jikina, don na fi ƙarfinki, sai dai ki ji jiki. Ba kuma zan biye miki ba, ko ba komai ina son bebin bebi ya fito duniya lafiya. Zagi na fitar hankali ta dinga ɗura mata, sai dai ko motsi Zahara ba ta yi ba, bare har ta sa rai da za ta tanka mata. Tsaye take a kicin tana haɗa ƙullun wainar sumo da za ta yi. Halima ta shigo ta tsaya mata a kai, ba ni waje zan yi aiki, amma dai kin ga aiki nake ko? Sannan duk faɗin kicin ɗin nan ki rasa wajen da zaki naki aikin sai inda nake saboda neman fitina. Nan na ga damar yi kuma biki isa ki hana ni ba. Shiru ta mata ta ci gaba da aikinta. Bangaje ta tai cikin tsautsayi kullun ya zube. Zahra ta kalli kullun ta kalle ta. Dubi abin da kika janyo, wannan ai rashin hankali ne. Yanzu kuwa zan nuna miki rashin hankalin nawa don ki daɗa tabbatarwa. Cin kwalar Zahra ta yi daidai nan Hafiz ya shigo kicin ɗin. Ke me haka? Mahaukaciya ta ce da ni, shine nake so na nuna mata haukan nawa. Janye ta yi daga riƙon da ta yi wa Zahra. Ke Zahra, me yasa kika ce da ita mahaukaciya? Ajiyar zuciya ta yi tana cizon laɓa. Aiki ta tarar ina yi, shine babu inda za ta yi nata aikin sai inda nake yi. Dan na yi magana shine ta bangaje ni, har hakan ya janyo zubewar ƙullun. Kallon Halima ya yi tsaki ta tana faɗin. Na ga ai gidan ba ita kaɗai take da iko da shi ba. Bare har ta ce dole sai ta zaɓa min wajen da zan yi aiki na. Ai ba ita kika yi wa asara ba, ni kika yi wa, ni da na sa kuɗi na siya. Juyawa yana tafiya ce, ku same ni a falo. Bayan fitar shi Halima ta ce, wallahi yarinya ba za ta zo ta same ni a gidana ta ce za ta nuna mini isa ba. Murmushin tura haushi Zahara ta mata ta bi ta gefenta ta fita. Ai kuwa ta shaƙa, wato ga mahaukaciya ma. Shin yaushe kuka raba girki ne ni ban sani ba? Sai dai ka tambaye ta, ni dai ban sani ba. Juyawa yana kallonta sai cika take tana batsewa. Faɗa mini yaushe aka raba girki ni ban sani ba. Ai ba sai ka raba ba, ni dai ka san ba zan taɓa cin girkinta ba, dan ban san me za ta barbaɗa a ciki ba. Ko cikin nan nawa, baƙin ciki take na san. Duk yadda za ta yi ta yi don ganin ta illata ni za ta yi. Kaga kuwa ai dole na kiyaye. To, ikon Allah. A, Halima, na sa miki magani na ji meto. Kin dai faɗa ne saboda rashin abin faɗa, amma kin fi kowa sanin ban ko san hanyar malamai ba, bare har na ji. Sannan dan me zan miki baƙin ciki da abin da ba ni na baki ba? Dan na san halinki a da, shi ke nuna a yanzu ma hakan kike, ko ba za ki sauya ba? Ai mugu bai da kama, kuma mutum mugun ice ne. Riƙe kansa yayi cikin takaici ya ce, ire-iren waɗannan abubuwan ne na so guje musu, shi yasa na so na raba muku gida. Amma sam kika ƙi amincewa. Yan saboda Allah ita Zaharan ce za ta sa miki magani a abinci in ban da son ta da zaune tsaye? Miƙewa ta yi riƙe ƙugu ta tana faɗin, ai kuma sai ka yi girkinta ne dai ba zan ci ba. Ki koma ki zauna. Tsawar da yi mata ne ya sa ta zauna babu shiri, sai harare-harare take. Yau sauran kwana 2 Zahara ta cika sati ɗaya da zuwa, ranan ne kuma girki zai dawo hannunki. Don haka daga yau in dai girki ba na mutum ba ne, to kar na ji ko na gan shi a cikin kicin. Kowaccenku tana da firij a ɗaki, komai akwai a ciki, bare ki ce za ki nemi wani abu. Ni fa Hafiz ba zan ci girkinta ba, sai dai ka raba mana girki. Ni kuma na ce ba zan taɓa rabawa ba, tunda har kuna gida ɗaya dole ne girki ya zama a haɗe. Wacce ta ji za ta iya ci ta ci, wacce ta ji ba za ta iya ci ba ta bari. Ban da haƙƙin kowa a kaina. Fu ta tashi ta bar falon ranta a matuƙar ɓace. Zara ta riƙo hannunsa tana murzawa a hankali. Ka yi haƙuri, ki daina bani haƙuri. Ai ba ke ce kika yi mini laifi ba. Kawai dai zan ja kunnenki. Ko me za ta yi miki, Kar ki sake biye mata, ki faɗa mini, zan yi wa abin tufka. Insha Allah ba zan sake ba. Amma me zai hana ka yarda a raba girkin tunda ita ta fi son haka? Miƙewa yana faɗin, yadda na ce babu canji hakan za a yi. Dan ni nake aurenta, ba ita ce take aure na ba. Da koyaushe za ta zo ta wata tsirfa ta ce sai an yi. Ganin babu fuska ya sa ta yin shiru ba don ranta ya so ba, don ita kanta ta fi son a raba girkin domin ta tsorata da maganar Halima ko shar za ta iya yi mata gami da maganin da take faɗa. Dama wayar shi ya manta ya dawo ɗauka ya tarar da wannan rigimar, yana ɗauka ya fita bayan ya sake ja musu kunne. Ranar da ya koma ɗakinta ta karɓe shi kamar ba abin da ya faru, hakan ya sa shi farin ciki da addu'ar Allah ya sa a ɗorewa haka. Duk yadda Halima take takalo rigima da Zahara ba ta kula ta. Sai take a gaban madubi ta ɗauki turare za ta fesa, Hafiz ya shigo ɗakin, kallonsa ta yi da murmushi a kan fuskarta. Har ka riga ni shiri duk saurin nan da nake yi. Tsayawa ya ta bayan ta ya rungumo ta, jikinsa suna kallon juna ta cikin madubi. Dama ai shirin mata da namu ba ɗaya ba. Ku sai kun tsaya wani shafi wancan goga wancan. Hannunta ta ɗora a kan nasa tana murmushi. Ni ba wata kwalliya da nai. Juyo da ita yayi suna kallon juna. Anya kuwa kin dai san na faɗa miki ko foda ban yarda ki shafa ba ko? La, bayan mai babu abin da na shafa. Shi kuma wannan ɗin me za a yi da shi? Ya yi tambayar yana karɓar turaren da yake ɗayan hannun. Zan sa ne, fito da idanunsa yayi, kai makaranta fa za ki je. Shine har wani sa turare za ki yi? Wasu mazan su jiyo ƙamshin matata. Karɓar turaren ta yi ta ajiye akan madubi. To na ajiye kuma ba zan sake tunanin yin hakan ba. Haɗe fuskokin su yayi yana goga hancinsa akan nata. Baby mu tafi kar na makara, kuma ka san dai yau ba ni ce da girki ba. Mata kuna da matsala, ni koyaushe ina da hurumin kasancewa da kowaccenku ba tare da shamaki ba. Komai nake akan ilimi nake yin sa. Ni dama jikina ya bani cin amana ta ake. Shi yasa na zo don na tabbatarwa da kaina gaskiya. Zara ta janye jikinta da sauri, kanta a ƙasa, ta ɗauki hijabi da yake akan gado tana warwarewa. Yanzu ke me kika gani an yi da zai sa ki faɗa an ci amanarki? Yanzu me na tarar kuna yi? Kin samu tana jikina, amma ai ban san hakan laifi ba ne, saboda duk ranar girkinta idan na shiga ɗakinki nakan yi miki kwatankwacin hakan. Amma biki taɓa faɗa mini laifi ne yin hakan ba. Kwaɓe fuska ta yi tana turo baki gaba ta ce, amma dai ai bayan wannan babu wani abu da yake shiga tsakaninmu. Ita kuma wani abun kika samu ina yi? Shiru ta yi, tambayar ki nake yi, ki bani amsa. Ni ba ruwana, ai da hakan ake komai. Ni kawai dan tana ‘yar uwarka sai ku taru kuna cin dunduniyata. Tsaki yayi ya ce da Zahra ta fito su tafi. Takalmi ta sa ta bi bayan shi, Halima ta biyo su tana masifa. Ta fito ku tafi ina? Zan kai ta makaranta, ko kina da matsala da hakan ne? Ni kuwa nake da matsala da hakan. Dan babu dalilin da zai sa ku fita tare da ita bayan girki na ne. Wa ma ya sani ko ba makarantar za a tafi ba, wani wajen za ku tafi, tunda a gida dai an san ba zan yarda a ci min amana ta ba. Kina da matsala Halima, sai ki dinga yin abu kamar wata bagidajiya da bata taɓa shiga aji ba. To ko ma me za ki faɗa sai ki faɗa. Fita ce dai sai mun yi. Zahra da take tsaye a kusa da shi ta ce, ka bari na shiga a daidaita sahu, sai kai tafiyar ka wajen aikin. Munafuncin banza, ni za ki nuna a kisa, na san komai, don haka riƙe wata kissarki. Ni da ke fakar ta san karce tsakaninmu. Ta yi maganar tana hararar Zahra. Idan na sake jin kin yi maganar za ki shiga motar kasuwa, in ranki yayi dubu sai ya ɓaci. Maza ki zo mu tafi. Da sauri ta yi gaba ba tare da ta ce da shi komai ba, ganin yadda yake mata magana cikin faɗa. Wallahi in har aka yi wani abu, Allah ya isa, dan ba zan taɓa yafewa ba. Kallonta kawai yayi ya gyaɗa kansa. Tafiyarsa yayi ba tare da ya ce da ita komai ba. Zama ta yi akan kujera da ƙarfi tana huci. Za ki dawo ne don ubanki, wallahi sai kin san kin shiga gonar da ba a fita lafiya. Da dare suna zaune a ƙaramin falonta, ta yi fulo da cinyoyinsa yana duba abu a laptop ɗinsa. Ya ce, ya kamata ki fara zuwa awo, cikinki yanzu ya yi wata 4. Gyara kwanciyar ta yi kafin ta ce, ba za a bari sai wata mai fita ba, ni yawon asibitin nan ne ba zan iya ba.
A'a, ki shirya gobe idan zan fita asibiti sai mu fita tare. Sannan menene wahalar ke da ba a ƙafa za ki je ba, sannan ba jira za ki yi ba, da mun je za a yi duk abin da ya dace ne ki dawo gida. Shikenan, Allah ya kai mu. Amin. Tashi ta ta zauna ta ɗora kanta a kafaɗarsa tana faɗin, ina so za mu yi magana, ina sauraron ki. Janye hannunsa ta yi daga laptop ɗin ta juyo da fuskar shi suna kallon juna. Yawwa, kaga yanzu ai sai ka fi fahimta ta. Amma ina magana hankalinka baya kaina. Kin ganki? Wani abun fa nake dubawa. To ina jinki, menene? Ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Ta ɗan yi gyaran murya kafin ta ce, dama zancen karatu ne. Ina so zan koma makaranta. Murmushi ya yi kafin daga bisani ya ce, a da ai ba kya ra'ayin hakan. Me ya sauya miki tunani yanzu? Kawai dai yanzu na ji ina so. Kuma ka san ko a baya ai na yi maganar zan koma. Halima, ban da ra'ayin hakan, kin kuma sani. Ko Zahara saboda da karatunta na aure ta. Sannan kafin auren Daddy ya jaddada mini lallai na barta ta ƙarasa karatunta. Wannan dalilin ne ya sa kika ga na barta tana zuwa. Sakin hannunta ta yi ta janye jikinta daga jikinsa tana faɗin, dama na san hakan za ka ce ai. Ai komai dai sai ka nuna mini ni bare ce a wajenka. Ita ce jininka. Ya salam. Yan saboda Allah me kuma na yi miki da yake nuna fifiko ko nuna ita ɗin jinina ce? Ki daina kawo wannan tunanin a ranki Halima. Dukkan ku matsayinku ɗaya ne a wajena. Don Allah ki bari mu zauna lafiya. Baka so a zauna lafiya ba. Idan har ka so hakan, kawai ka bar na yi karatuna ko kuma ita ma ta zauna a gida. Babu karatun kamar dai ni. Ko ɗaya ba zan yi ba, sai kuma me? Miƙewa ta yi tsaye, sai ka taro masifa da tashin hankali. Matuƙar ba kai ɗaya daga cikin abin da na faɗa ba. Bata jira jin me zai faɗa ba, ta shige uwar ɗaki. Allah ya kyauta. Ita dai in har bata takalo rikici ba, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Shi yasa yake girmama Zahara, ba za ka taɓa jin ta ambaci ko da sunan Halima ba a duk sanda suke tare, bare har ta yi maganarta. Tsaki yayi ya janyo laptop ɗin shi yana ci gaba da binciken wani magani da yake yi. Kwance ya same ta lulluɓe da bargo, kasancewar an yi ruwan safe sanyi ya sauka. Duba agogon wayar sai ƙarfe 9 da mintuna. Zama ya gefen kanta yana shafa kitson da yake kanta. Sweet baby, kin manta yau Monday kike bacci ko yau babu zuwa makaranta ne? Juyi ta yi cikin magagin bacci ta ɗora kanta akan cinyoyinsa. Sai ƙarfe 2 zan shiga, mu fito 6. To ai shikenan, a sha bacci lafiya. Direba zai zo ya ɗauke ki tunda tsoro ya hana ki tuƙa taki motar. Tashi tai ta zauna a jikin shi, wai ƙarfe nawa ne baby? 10 ta kusa. Buɗe idanunta ta yi da sauri, kai ashe rana ta yi, bari na tashi na shirya. Ka faɗa masa ya zo 11 ya ɗauke ni, ya kai ni gida. Daga can zan tafi makaranta. Wane gidan? Ka manta na faɗa ma zan je na gaida momi? Oh, sam na manta. Amman ki bari sai zuwa jibi tunda gobe Daddy zai dawo. Jibi sai na kai ki da kaina ki gaishe su. Ba yadda ta iya sai to kawai ta ce da shi. Bata san me ya sa ba duk sanda ta masa maganar zuwa gidan momi sai ya san yadda ya gauce tafiyar. Kwantar da ita yayi yana lulluɓe ta. Ki koma baccinki sai na dawo. Idan har babu aiki sosai ba mamaki na zo na kai ki da kaina. Idanunta a kansa ta masa addu'a ya fice bayan ya manna mata kiss a goshi. Tana fitowa daga banɗaki kira na shigowa wayarta, da sauri ta ƙarasa wajen da ta sa cajin wayar ta ciro ta da murmushi a fuskarta ta ɗaga. Duk amarcin ne ya sa ba a ɗaga kiran namu ne Mrs. Hafiz? Kai an suna. Allah ba haka ba ne. Ina banɗaki ko da kika kira. Ha ha ha. To ai ba laifi ba ne ma ko angon ne ya hana a ɗaga. Dama na fito ne na ce bari na ji ko za ki shigo? Eh, har ma na shirya. Zan yi sallah yanzu sai na fito. Allah ya kawo ki lafiya. Amin, ta faɗa tana tsinke kira. A fito cikin shiri, tana gyara sani ƙaf turustai lokacin da ta yi tozali da ita, zuciyarta ta dinga dukan uku uku. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.